Masu kallon da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu farawa da jihar Diffa, inda a ci gaba da rangadin da yake a cikin gundumomi, gwamnan jihar Diffa, Janar Ibrahim Bagadoma, ya isa a gundumar Gudumariya da kuma gundumar Mainé-Soroa da gundumar Difa. Abdurrahman Bukari ya aiko mana da rahoto.
A ci gaba da nashi rangadi a nan cikin lardun Difa, rangadi kuma wanda ke da nasaba da zancen ganin yadda damuna ta zamanto a wannan shekara ta bana a nan cikin lardun Difa. Gwamnan jihar Diffa, General Brigade Ibrahim Bagadoma, a wannan mako da muke ciki ya kasance a fuskar departamentin Gudumariya, Maine da kuma Difa. A duk dai waɗannan wurare da ya ziyarta, gwamnan jiha ya samu kyakkyawan tarbo daga wajen magabatan waɗannan wurare da kuma mazamna waɗannan garuruwa, maza da mata har ma matasa, waɗanda suka fito da fifi domin gabatar da tarbe mai tasirin gaske zuwa ga gwamnan jiha a cikin wannan rangadi nashi. Rangadi kuma wanda ya bashi damar saduwa da mazamna karkara domin tantamnawa kan al'amuran da suka shafi zaman al'umma da rayuwa a cikin wannan ƙasa tamu a daidai wannan lokaci. Inda da farkon fari dai a duk wuraren da ya ziyarta, gwamnan jiha na isar da saƙon gaisuwa ta magabatan wannan ƙasa tamu, a safin farko General de Brigade Abdulrahman Tchiani, kafin kuma ya yi amfani da kalmomi kamar haka.
Nijar wannan gidanmu ne na mu duka. Abin da ya shahi gwamnati ya shahi kowa da kowa. Matsala ce ba ƙarama ba. To abin da muke so gare ku, na ɗaya, a yi a ci gaba da addu'a, kal a gaji. Har kullum aka yi sallah a yi ma ƙasa addu'a. Yanda mutum zai tashi ya ma kanshi addu'a, ya ma iyalin shi addu'a, to ya tuna da ƙasa ma. Na biyu, abin da muke jira gare ku, haɗa kai da jami'an tsaro. Sai an kawo haɗin kai da sojoji, jami'an tsaro, za mu ciyo kan abin. Suna da horon da ya kamata, suna da makamansu, sun iya aikinsu, amma in ba a kawo musu ba ƙarhin haɗin kai, in ba a kawo musu ba haɗin gwiwa, to da wuya su kaɗai su cimma gurin da aka sa gaba. Zance na uku shine a kai yara makaranta, a kai yara lakwal. Duk irin wannan wahalolin da muke ciki, duk wannan wahalolin da muke ciki, wallahi akwai jahilci a cikin shi. Mafi yawa jahilci shine yake haddasa mana irin wannan abubuwa. Inda a ce tun lokacin da Nijar ta samu 'yancin kanta, duk yaron da ya kai a tura ƙeyar shi zuwa karatu, an tura ƙeyar shi ya tafi karatu, da yau ƙasar Nijar ba haka take ba. Magana ta huɗu shine kuma a dinga zuwa gidajen shan magani. Ko ina Allah ya sa gwamnati ta yi bakin ƙoƙari kuma tana nan tana yi. Ana gina gidajen likita. Wasu gwamnati ne ta gina su, wasu kuma abokanmu ne, abokan arziki da suke taimaka mana suka gina su, ko kuma suka kawo magani suka ba da a gidan shan magani. To ya kamata tun da wuri da mutum ya ji bai jin daɗin jikin shi, kowa ya san yadda yake jin jikin shi yau da gobe. Da ka ji wani abun da baka jin daɗin shi, kai ba likita ba ne ba, i gudu ka tafi wurin wanda ya yi karatun abin. Magana ta biyar, in aka yi ma mutum laihi, abin da muke muku shawara shine kal mutum ya ɗauki wuƙa da kanshi ya ce zai tsaga shari'a. Gwamnatin Nijar ba ta yarda da haka nan ba. Don in kun yi lissahi, in aka yi haka nan, har abada ba za a zauna lahiya ba. Zance na gaba shine zancen wutar daji. Ya kamata a kiyaye. Ciyawan nan muna buƙatar ta. Saboda in babu ita, busashe za su yi yunwa. Tuni kowa ya sani cewa damuna fa bana ba ta yi ba kyau ƙwarai.
Mu bayyana muku da cewa a cikin wannan tafiya da a fuskar departamentin Gudumariya, Maine Surwa da kuma Difa, a nan dai shugabannin ma'aikatun bariki da ke kula da harkokin noma da kiwo, kowanne daga nashi gefe ya ɗauki magana domin gabatar da sakamakon damuna a wannan shekara ta bana da kuma bayyana irin matakan da suka zana daga nasu gefe domin wuce gaban duka irin matsalolin da ke iya afkuwa a dalilin kasawar cimakar dabbobi da ta jama'a da aka samu a wannan shekara ta bana a nan cikin lardun Difa.
Mu dawo a nan birnin Yamai, inda majalisar mashawarta da ke nan birnin Yamai sun kawo ƙarshen zaman taron su wanda suka saba gudanarwa. A yayin wannan zaman taron dai sun tattauna akan muhimman batutuwa da suka shafi cigaban ayyukan ƙasa da ma yadda za a tafiyar da kasafin kuɗin ƙasa da dai sauransu. A yau ƙin a ƙarshen zaman taron mun nemi jin ta bakin magajin gari na da'irar komini ta biyu wanda ake ce da shi Amadu Sidibe, inda ya mana ƙarin haske akan zaman taron nasu.
Kamar yadda kuka sani, wata 3 zuwa wata 3 ya kamata mu zaman taro. To sai aka samu cikas kadan, aka yi leti, amma taron na uku shine muka yi wanga gamin. To lalle cikin taron nan mun tattauna abubuwa da dama. Batun na farko wanda muka tattauna shine wani kudirin doka, rajejeniya da tsakanin Ville de Niamey da karamar hukuma ta Karma, inda muka sai hilin da aka kebe hilin nan, insha Allah kyan ne za duk kusan da aka ɗauka nan Yamai, kyan za a je a turbuda su. Kuma kansiloli sun ba da izini, suka ke kominikin Karma har na Tilaberi, in sun ga dama su ma in sun kwaso ta kusa su suna iya zuwa su zubda su a kyan. Duk sharan da aka kwasa ana zuwa a zubda shi a kyan. To lalle mun yi anam da wannan ayar doka. Zancen na biyu wanda muka tattauna shine kasuwar kasa da ake kewa Petit Marché. Kun san an shekaru da dama kasuwar kasa kowa ya san yadda take kiki. Kasuwar nan Allah ya sa ta yi gobara, ko gobaran nan bata bar komi ba. To lalle Conseil de Ville de Niamey sun ɗauki alkawali, suka ke suna son inda sun samu ne hukuma ta ba su yarda kasuwan nan su gina ta. To shine aka gwada muna shirin da aka yi yadda ya kamata a gina kasuwan nan. An yi tambayoyi, aka ce ina za mu samu kuɗi na gina kasuwan nan. Kuɗin gina kasuwa, muka ce 'yan kasuwa su ne za mu yi rajejeniya da su, su kawo taimakon nasu. Taimakon nan in sun ba da shi, shi ke ba su umarni su samu wuri cikin kasuwa. Akwai masu hannu da shuni, insha Allah su ma muna ganin taimakon da za su iya kawo domin a gina kasuwar nan, kasuwar kasa ta Niamey. Zancen na uku shine kun san konsuloli na arrondissement commune biyar adda kwai. Commune kin nan, kamar yadda kuka sani, su ma sun yi zaman taro. Bayan zaman taron nasu ne ya kamata babbar dahira Ville de Niamey ita ma ta yi zaman taro. To takardun da aka shirya a wannan zaman taro su ne aka kawo nan, aka bincika su, aka yi na'am da su. Yan konsololin du sun kawo gyaran huska. Bayan gyaran huskan nan aka yi na'am da su. Bayan wannan muka yi zancen kuɗin hasalin kuɗi ta shekara mai zuwa 2024. Don ka birjekin da ma'aikatan Ville de Niamey suka yi muna propose da wanda commune commune suka yi propose, su ne muka zamna muka dibi hasalin kuɗin nan, mun kawo gyaran huska. A ƙarshe dai mun yi na'am da wannan hasalin kuɗi ta shekara 2024.
Daga cikin ƙoƙarinta na horar da 'ya'ya mata, musamman ma mata matasa, domin neman na kansu da kansu, Nana Zobi, wadda ake ce da ita Nana Darun Mar'a, wadda take ita ce jagorar ma'aikatar Darun Mar'a wadda ake horar da mata ayyukan hannu. A wannan karan ta ƙaddamar da wani sabon tsari na horar da mata ayyukan hannu iri-iri wanda zai kawo ƙarshen zaman rashin aikin yi na mata, sannan zai sa mata su samu nasu na kansu da kansu. Ga dai yadda ta yi ma abokanan aikin mu ƙarin haske akan tsarin da suka kawo a wannan karo.
Muna da abubuwa da dama wanda muke yi, ɓangaren ɗinki, ɓangaren shafe-shafe na ƙyalƙyali na mata, sannan ɓangaren irin sarrafa abinci na yau da kullum. Abin da yau ya sa muka yi kiran ku a nan shine cewa dama tuntuni mun daɗe muna gwada wani program namu da ake ce ma Concret, wanda wani abu ne wanda muke yunkurin Kawo gudunmuwa yaƙi da talauci a wannan ƙasan tamu ta Nijar. Shi yasa tun lokacin da muka ga abubuwan da suka auku, musamman yana cikin abin da ya ƙara yunƙurar da mu na cewa wannan rashin gaskiya da muke gani ana mana da kowane ɓangare a duniya, na cewa ba mu taɓa gani ba yanda za a cewa an tauye al'umma su kutum dangance da wani abun da suka gani, su suka ji, su suke iyawa, su suke so. Shi yasa muke ganin cewa cikin irin gudunmuwar da muke iya kawowa ko irin amsa da muke iya ba shugabannin nan na yanzu dangance da mu tashi mu iya da kanmu, mu taimaka ma kanmu da kanmu, muke ganin cewa to mu fito da wannan program ɗin a hili kowa ya gan shi, wanda aiki ne yi ma kai da kai. Wanda an muka ce yi ma kai da kai, shi yasa muka ce concret. Akwai abubuwa da yawa wanda muke iya kanmu kama kanmu Nijar anan. Misali, yanzu mun ga ana ta tattare tattaren irin gudunmuwa na kuɗaɗe da ake badawa na cewa mu iya ma kanmu dangance da wasu matsaloli. Amma ina da tambaya, nawa suke fita? In yau 10 ta fito, nawa ta fita ƙasashen waje saboda ɗan abin da bai taka kara ya karya ba wanda muke iya makanmu da kanmu? Shi yasa muke ganin cewa lokaci yayi na duk yanda ƴan uwanmu suke tsaye suke magana cewa kishin ƙasa, tattali, kamawa, inci, mutunci, akwai wanda kar mu manta da shi. Bakin da sai an bashi baya da mutunci. Kayan jiki da sai wani ya sa mana ko ba mu iya sa namu ko sai wani ya mana Musa, wallahi ba mu da mutunci. Mutunci shine mu yadda ɗan abun da gare mu tsakaninmu mu raba shi, mu sarrafa shi, mu ci shi tare da a samu gudunmuwa, a samu ci gaba. Shi yasa insha Allah kuke ganin wannan tsari namu wanda na ƙara faɗakar da matasa, musamman waɗanda suke cikin aikin hannu, ku botsare, ku waye, kuna da abun da ya kamata ku bada, shine cewa aikin da kuke yi ku yi shi yanda insha Allah al'umma za ta karu, ba sai ta fita waje ta kai kuɗi ba. Mu bar kuɗin mu a cikin gida, mu sayi abin da muke sarrafawa, mu ci abin da muke sarrafawa. Ko da ya sani ba mafalki nake ba, baya isa. Amma da mu tashi gaba ɗaya mu yi shi tare, ba mu wani lokacin da za a cewa ba mu yi kanmu da kanmu ba insha Allah. Ni da kai mun san yau Niger kusan hekta na bin akta 200,000 ke da kwai wanda ana iya sarrafa shinkafa kawai misali a Niger, wanda a cikin 200,000 ɗin nan yanzu kawai aka ɗauki ɓangare 20 cikin 100 ake sarrafe-sarrafe. Shin me ya same mu ne 'yan Niger? Ba a gane cewa ba muna iya yunkuri mu tashi da kanmu, mu kama a yi noma tare, a ci abincin nan tare? Wannan wani abu ne wanda ba sai wani ya gaya mana ba. Tun lokacin nan zaune muka yi muna jira a kawo projet a kafi nan sama a ce mana mu yi shinkafa sannan mu yi shinkafa. To Niger sun rufe mana boda. 'Yan Nijar, in kuna sauraron mu, sun rufe mana boda. Sannan kuma muna da matasa da ƙarfi da ilimi da suke iya irin wannan abubuwa. Kenan inda gaske ne maganar mutunci ake, ya zama dole mu tashi mu da kanmu. Akwai wurare da dama dama wanda da gudunmuwan mu ya mu ya mu tsakanin mu, kamar yadda muka gani mutane sun fara bayarwa, insha Allah za a samu ci gaban da za a tafiyar da shi. Kuma kamar yadda muke gai, mutuncin mu ne sai rescue na cin abinci ya dawo mana insha Allah.
A dangance da yadda ƙasar mu Nijar ke ciki a halin yanzu na ganin cewa an ƙaƙaba mata takunkumi, mun zagaya a cikin kasuwanni, musamman ma a ƙaramar kasuwa, domin ganewa idanunmu irin halin da 'yan kasuwa suke ciki da irin abubuwan da ake kawowa cikin kasuwar da wanda kuma al'umma ke buƙata amma kuma ya karamci. Sannan ina aka kwana akan farashin kayayyakin? Tambayar kenan da muka yi ma ɗaya daga cikin 'yan kasuwar, ya ba mu bayani kamar haka.
Kaya akwai tsada, akwai sauƙi kuma. Gaskiya sai dai mutane su hankuri kwanan gabi, wallahi akwai kaya akwai tsada. Akwai wasu, akwai babu wasu kuma babu abubuwa da dama, babu sauran abubuwa kaya da dama. Ko kuma da ko da akwai su kin ba babu su ba ne. Akwai su me su zo ne gari abun yake ya zama abun da zan shi yasa suke da tsada. Kuma waɗansu kuma yanzu an shigo cikin wani canjin lokacin da babu su ne, dole ne suna tsada. Yi to inda duk ke ga daga cikin waɗanga kayan ke ga dai tumatir da yanzu babu ta. Babu tumatir. Tumatir yanzu yana da tsada sosai. Sai dai mata su yi haƙuri da yan kullum zage ake da muna. Ke ga yanzu yau dai tasa katimil ne, babu wani abu cikin jika 4. Sauran kuma tunda akwai su akwai dama. Haka nan aka ɗan karkara tunda an san cikin lokaci na ake. Wallahi mu shugabanni kamar shugaban ƙasa Cani jijjiga mishi ɗaya muka muna ba shi giroban gaisuwa da fata alkhairi. Wallahi ya yi ƙoƙari duk yanda ake ma ni da dama ma da na ba da na gudunmawa, amma dai gudunmawa ta tunda ba gani na za shi ba kawai ina ba shi gaisuwa. Eh.
Ina daga mishi hannu kuma Allah ba shi ikon yin adalci. Aiki ya yi kyau.
Menene fatan ku?
Fatan mu alkhairi, ɗan ƙasa ya samu ikon kanshi. Gurin wallahi yanzu dai a dai faranta mana rai dai. Kuma da tunda yanzu da alhamdulillah muna jin daɗi kai, mun ji daɗi kai, ko ba dan komi ba dai. Duk da mun hata mota dai, inda an ka biya dai ma'aikata sun ka biya sun ka zo suka sai kaya, mun ji daɗi.
Al'ummar garin Farka da ke cikin gundumar Walam su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna nasu goyon baya ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, inda suka yi sanarwar goyon baya 100%, inda kuma suke fatan ƙasar mu Nijar su zamna lahiya. Ga yadda sanarwar take.
Muna farin ciki da sojawa suka ɗauki milki. Wannan ba sanin kowa ba ne a nan jihar Zarmaganda, ko mu ce jihar Tilaberi, mun sha wuya shekarun bayan da suka wuce. Yanzu mun zo ne mu nuna ma General Tchiani, ko mu ce duka CNSP gaba ɗaya, farin cikinmu. Muna musu goyon baya, mu cewa dubu bisa dubu, ba ma dari bisa dari. Mu mutanen Farka, abin da muna jira da sojawanmu, su yi ƙoƙari, su yi ƙoƙari zaman lahiya ya tabbata a nan kasan Zarmaganda, ko mu ce a jihar Tilaberi gaba ɗaya. Muna fata General Tchiani da mutanen shi CNSP za su ji kukanmu. Muna kira gare su, ba sanin kowa ba ne, a nan jihar Tilaberi akwai lokonni da dama da hankali ce saboda rashin kwanciyar hankali. Shi yasa muna kira gare su, su duk abin da za su yi, su yi ƙoƙari su buɗe muna ekololin nan da mu yaran musu tai su yi karatu. Cikin jawabinmu mun ce muna jinjina ma ƙasar makwabtanmu kaman ƙasar Mali da kasan Burkina Faso da kasan Guinea da kasan Niger suka haɗa gaba ɗaya suka yi wani komiti, ko mu ce wani suka yi wani komiti da ana cewa les États du Sahel, domin su sa hannu cikin hannu su yi ƙoƙari su kawo min kwanciyar hankali. Muna farin ciki da wannan l'Alliance des États du Sahel.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin Hajiya Zulha da ta shirya mini tare da taimakon Alhaji Bis Abubakar, ne da na gabatar ke muku fatan mu kwa lafiya, ma'asalam.